To fa yau ga mu da ɗauke da asirin mallakar arziki. Asiri ne yadda za mu yi ma bayani yadda za ka dinga samun arziki kana zaune. Mai yiwuwa a shagonka kake a zaune, ko a ɗakinka, ko a kasuwa, ko a kamfani, ko a tuƙi kake na mota. Duk inda kake zai zama na kowane lokaci arziki shi ke bibiyarka. Ba maganar hau jifa ko baki ko mayu ko wasu miyagu da sauransu. Ya zamana kai a rayuwarka babu abin da ke bibiyar rayuwarka in ba arziki ba. Ya zamana duk inda ka shiga ka fita kawai arziki ne ke bibiyarka. Akwai mutanen da za ka ga su za su samu kuɗi su rasa me suka yi da su, za su samu kuɗi su yi ta siyan banza wofi har kuɗin su ƙare ba su ma san me suka yi ba. Wasu kuma ka ga ga rashin lafiya, ga rashin kuɗi, ga komai ya masu ƙiƙiƙaƙa. Wani ma sai ya ji dama ya mutu ya huta. To duka wannan matsaloli sun riga sun kau in dai ka daure ka aikata wannan asiri yadda za mu yi ma bayani in sha Allahu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya gaba ɗaya. Musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. To yau bayani ne akan asiri na mallakar arziki. Yanzu yanzu in kana da buƙatar ya zamana ba ka da kuɗi kana ta addu'o'i amma abin ya yi ƙiƙiƙaƙa, komai ya cije, ka kasa, ka ma rasa yadda za ka yi. To ga asiri na musamman wanda in dai ka daure ka aikata shi kamar yadda za ka ji mun yi bayani yanzu. To matsaloli in dai a rayuwa matsalar ka rashin kuɗi ne, to daga yanzu yauwa daga sadda ka aikata wannan asiri to magana ta ƙare, sai dai wata matsalar amma ba waccan ba. To muna godiya sosai sosai. In kai baƙo ne sai ka daure ka danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To yadda ake aikata wannan asiri mai albarka, ana so ka siyo turaren malakutu mai hoton hawainiya. Original malakutu mai hoton hawainiya. Sai ka sayi turaren zuhurun mai hoton ƙadangare. Yauwa sai ka samu wata kwalbar sai ka haɗe su guri ɗaya. Sai ka zo daidai bayan magariba ko kuma bayan sallar isha kafin dai dare ya fara yi. Yauwa sai ka shiga ɗaki ka rufe ɗakin sai ka shafa wa'innan turaruka a jikinka da kuma a jikin carbi. Sai ka samu kyandir guda uku sai ka kukkunna su. Yauwa in ka kukkunna su sai ka miƙe tsaye. Yauwa in ka tashi tsaye za ka yi lazumin ya ti haris ko har gadan min kula makan, ya ti haris ko har gadan min kula makan. Ana so ka yi 100,000 da 20,000 da 4,000. Ka yi yau, ka yi gobe, ka yi jibi. Sai ka samu fararen zabi guda takwas ka yanka ka yi sadaka. In dai wannan matsalar ne daga yanzu ta ƙare.
Alama subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.